Gashi Malam Junaidu ya zo yana ta kururuwa, ina zagin waliyai da cewa an zagi Shehu Ɗahiru Bauchi, cewa an zagi waliyi, ana zagin Shehu Ibrahim, an zagi waliyi, kaza, ana zagin waliyai, shi yasa fushin Allah zai samu mutane da sauransu. Ina mamakin Malam Junaidu. Ka yi hushi akan an zagi Shehu Ɗahiru Bauchi, ka yi hushi akan an zagi Shehu Ibrahim Inyass, ka yi hushi akan an zagi Shehu Ahmadu Tijjani, amma kana ƙoƙarin kariyan mai zagin sahabbai da Nana Aisha, Allah ya da su. Alhali wallahi, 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 dukkanin waliyan da ke duniyar nan gaba ɗaya a tara su, wallahi sai da na Abubakar ya yi su duka. Duk waliyan da a duniya a tara, Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Shehu waye, Shehu waye, Balalau, Kabiru Gombe, Jingir, waye, duk wani da a tara su da waliyan Izala, da waliyan Salafawa, da waliyan yan ɗariƙa, a tara su a cika duniyar nan da su daga huduwar rana inda take faɗuwa, wallahi sai da na Abubakar ya yi su shi kaɗai. Tabbatar sauran sahabbai. To babin babban mamaki sai a koma kana ta ce a nuna fushi wai akan wannan wai hushin an takar hushin Allah saboda an zagi waliyai. Su wa'ancan ba waliyai ba ne. Ka yi hushi akan an zagi shehun nan ɗari ga cewa wasu suna takar hushin Allah suna zagin waliyai. Shehu da Rubuci ya yi magana, an zo ana ta cewa ƙarya ne, ana suka. To gashi Allah ya kawo an tabbata an taɓa waliyansa. Amma kai ne cikin wannan, cikin nafsu magana da kake yi, annan kana ƙoƙarin ba da uzuri ga maƙiyin shugaban waliyan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine sayyidina Abubakar. Duk waliyan da waliyan izala da waliyan dariƙa, duk waliyansu a tara su ga baki ɗaya a cikin duniya na a cika su cikin duniya, wallahi sahabi guda ya yi su. To ni ba san wani ya yadda kuka tuhuma mutane da jahilcin karatu da sauransu, to ni ba san a wani fiƙi kuka gina naka ba. To in har Allah zai sako azaba akan an zagi wali su Shehu da Usman Bauchi da Shehu Ibrahim Inyass da sauran su, an takaro a fushin Allah akan su, to ina ganin takaro fushin Allah ga zagin matan Annabi da sahabbai na bin babu aula. In dai ba mu shiga musiba saboda zagin wayancan ba, a kashin yan shi'a wallahi ba za mu shiga musiba ba. In dai ba mu shiga musiba don ana zagin sahabbai da matan Annabi ba, wallahi farfesa, don an kashe yan shi'a ba za mu, Allah ba zai sako mana azaba ba. Saboda ka wannan magana muna faɗin ta ƙalubalen duk wanda ka ganin ba gaskiya muke faɗa ba. Muna ƙalubalantar duk wani mai ƙalubalantar mu. Ko ina za mu da shi, in saman girgije za mu hau a yi bayani, wala a shirye muke. Ko wani sarki zaki, ko ina za mu, mun sunan mai magana ba. Wancan ko da shi ya riga koma ɗan shi a shi gaba da an gama da shi ya koma ɗan Ashabul Kahfi. Wannan ya yake bayan Fuad. Duk inda za mu, in zuwa za mu yi magana kunkuru da kunkuru a sa zama, wallahi muna buƙatar wannan, mun ma buƙatar wannan. A sa zama. Ƙarya ne, ba a zalunci 'yan shi'a ba. Kuma akan 'yan shi'a Allah ba zai saukan mana azaba ba don an kashe su. Idan har zagin sahabbai da matan Annabi bai jawo mana kuɗi ba, wallahi farfesa, kashe waɗannan tsinannun mutane wallahi ba zai jawo mana hushin Allah ba.
Gaskiya littafi magana haka take.
Saboda haka kawai wannan shine kawai. Saboda haka ba za mu ƙyale ku kawai kuna wautan mana da hankula ba da sunan farfesa ko da sunan wani kuma san abin da kuke yi. Kullum cikin gyara mana yan shi'a kuke. Me kuke mi? Mutanen nan suna taɓar mana al'umma kawai. Kuma abin mamaki mutum ya ce ma wai ɗan ɗariƙa ne, bayan ga maganganun da shehunne sun kai bargaja akan matsalar girman sahabbai, wanda yana da wahala ka same ta a wajen wani malaman da ba su ba. Saboda haka mu kuma yadda da wannan ba.